Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
بالله من الشيطان الرجيم. الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabawa da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mahaliccin kowa da komai, abin bautawar mu da kai da gaskiya, wanda yake shine mai cikakken iko, Allah mai cikakken ilimi, wanda ya san kowa ya san komai, kuma mai aikata abin da yake nufi, ba mai sa Allah ba mai hana shi. Kuma mu talikai gaba ɗaya, da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, to ba wanda za mu iya yi wa kanmu don karan kanmu. Allah shi ne mai ba mu, shi ne al-mu'ti, mai bayarwa, almani'u, kuma wanda bai ba bayan ya hana shi ta hannu. Kuma tabaraka wa ta'ala la mani'a lima a'ta, da abin da Allah ne ya ba, to wallahi ba wanda ya sai hana. Wala mu'tiya lima mana, kuma ba wanda yake zai ba da abin da Allah ya hana. Muna yabanka tabaraka wa ta'ala, muna godiya gare ka, ga shi ka rayar da mu mun halarci wannan yini na rana 24 ga watan ɗaya, watan Almuharram, a wannan shekara ta musulunci. Wato muna watan ɗaya ɗin nan, hijiran manzo alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina bana ta shafe shekara 1400 da shekaru 48. Kuma yau ɗin na jin rana ce ta 10 daidai ga watan Julai, shine watan bakwai a lissafin miladiya ta haihu Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wadda cikin mamare na Kiristoci sashen suna ganin bana ta kawo shekara ta 2000 da shekaru 26. A rabu a Ghana babban arziki. Na kwana biyu ban halarta wannan masallacin Juma'a na cibiyar musulunci da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna, sananniyar ƙungiya ta wa'azin musulunci tsantsa, wacce Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris da kafawa, daga kafata da gabatarwa, bana mun kawo shekaru 49, saura shekara guda mu shafe rabin ƙarni. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah kai mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kaburanmu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alkiyama Allah ka ɗaga darajojinmu kan fa ba mu shaida shiga aljanna a hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu gidan aljanna firdausu da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haularmu da.
Da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Da jama'ar musulmi, wannan addini na musulunci addini ne da ya game rayuwa gaba ɗaya, babu wani guri komai ƙarancinsa wanda musulmi ba ya da bayani a kansa. Bayanin kuma yana ƙunshe a littafin Allah Tabaraka wa ta'ala, Al-Qur'anul Karim, wanda Allah ya nuno shi, ya nuna duk wanda shiriya yake so a zuci da baki da aiki, to karanta Alƙur'ani ya zama lallai ilalla, karatun da mutum zai fahimci me ya karanta. Mu karanta shi Alƙur'anin, mu fahimci shi, muna masu imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan ilimi na Alƙur'ani mun samu, mu yi aiki da shi a fagen rayuwar mu gaba ɗaya. Duk umarni mu yi shi iyakacin inda ƙarfinmu ya tuƙe, kuma abin da Allah ya ce ya hana mu, mu nisance shi. Kuma littafi ne na Alƙur'ani, littafin ilimi, ba littafin jahilci ba ne. Al'islam, addinin Allah, addinin ilimi, ba addinin gargajiya ba, ba addinin san rai na ganin dama ba, addinin sanin Allah mahalicin kowa da komai, da gaskata shi da bin umarninsa. Shi Allah kuma baya magana da mutane gama gari, ya sa ma tsarin jagoranci, gangariyar jagoranci na gaskiya. So da ka ya zaɓi annabawa, manzanni, ya aiko
إلا ليعبدون.
Da kuma tsaro na duniya da tsaro na lahira, da samun ɗaukakar duniya da samun ɗaukakar lahira, Allah ya ƙumsa su cikin addininsa, wanda ya gaya wa dukkan bayi: inna dina inda Allahil Islam.
إن الدين عند الله الإسلام.
Tabbas addinin da wajen Allah ne. To kar wani ya batan kai ce bari ya je nemo mar suna. Allah ya ce sunansa al-Islam, musulunci. To wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce kuma ban halitta jinsin aljani da jinsin mutum ɗan adam dan komai ba illa liya'budun, face na halicci talikai ne don su kaɗaita ni da ibada. Wannan faifaye na doron ƙasa, to manawaya ƙasa biyu, aljanu da mutane, almukallafuna da Allah ya ɗora mana lalle lalla mu bi dokoki, ya jagorantar da mu akan sauran halittun. To sai ɗauko wayanda aka ba jagorancin, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma ban halitta jinsin aljani da na mutum dan komai ba illa liya'budun, face dan su kaɗaita ni da ibada, kuma a fagen rayuwa duka. Alhamdulillah, mun san dalilin da Allah ya kawo mu duniya. Ba mun zo zaman banza na sharholiya ba ne, ba mun zo zaman baragada ne mutum bai san ma dalilin da ya zo ba, irin na kafirai, 'yan kwaminis, 'yan jari hujja, 'yan bin sha'awa zai zai. Me sha'awa? Wani ya ce shi tasa giya, Allah ya mana tsari. Muguwar ƙwaƙwalwa ba ta da amfani. Wanda ya ce bakinsa na tsami bai sha giya ba, waccan ƙwaƙwalwa ba ta da kan gado, bai ma san dalilin zuwansa duniya ba. Wani kuma ya ce a shi da jakuna da dabbobi wai iri ɗaya ne, shi ya zo duniya zai yi barbara. In namiji ne, ina matan banza, in mace ce, ina mazajen banza, ita ma ta zama kayan banza. Kowa ya ga dama ya ɗauke ta ya shi raga-raga da ita. Ga mata da rauni, kankace mai ne wannan aiki ta tsufa, ko sai mai kasuwa ɗaya. To ke mata mai ido a tsakar ka baki da biyayya ga dokokin Allah, kowa mijinki ne, saboda lalacewa da kafirci da tsautsayi, ki koma ki tunani, kin yi ɓatan kai. Kai wanda ake maka kirari wane ɗan wane, ka taka ƙasa da ƙarfi ka ji daɗi. To yanzu gashi kana so ka zama mazinaci, ka je ka yi wa wayansu mutanen mugun sanadi ka haife su ba a san ubansu ba, kai ne kuma ka gudu, ka ɓuya ba ka son a san kai kai wa wancan cikin shege. Allah ya mana tsari. To, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Annabi ya warware mana wacce matsala, ya nuna mana ga shirya mu bi. Ko ka gani a aljanna mai imani. To imanin nan kuma da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tun daga duniya za mu yadda babu abin bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu illallahu, sai Allah shi kaɗai. Tabaraka wa ta'ala, shi ɗaya ne a zatinsa, shi kaɗai yake aikinsa. Allah kasawa da gajiyawa ba za ta shafe shi ba. Kuma shi kaɗai yake a sunansa, dan shi ba da takwara a cikin talibai. Kuma Allah sifofinsa shi kaɗai yake a ciki. Duk wanda ba Allah ba, da halitta shi daga babu ya zo akwai shi, aikin Allah ne ya yi. A ba shi irin tsarin jikin da zai zauna a mutane ko a tsirrai ko a dabbobi ko a aljanu, Allah ne ya yi. To, ai ba za a haɗa wanda ya halitta da wanda aka halitta ba, ai ba haɗuwa ba ta yi ba. Afa man yakhluqu.
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
Kafirai ba su da rabo sai sun tuba. Tun da za su ɗauki wani abin su ce ga wani Allah su na biyu, ko su ɗau mutum su ce shehu na Allah, Allah ya mana tsari. Ko su sassaƙa su sare bishiya ba ta son a sare ta, su kai ta ƙarar don su nuna mata fin ƙarfi, sai su ɗauki gizago su yi sassaƙa, su ba wani gurbi wai ido ke can kulu-kulu, don wasu haɗu pop su gaishe shi. Me zai gasa itacen da suka sare suka sassaƙa? Ba sai an tsaya ana maka dogon bayani ba. To jahilcin mushriki ya bayyana, tunda ya ce wa mutum Allah, ko ya ce dutse ne nasa wani, wani kuma yana kusa da yadda teku take ko manyan koguna, da ya ga raƙumin ruwa ya yi rimi sama ya ba shi mamaki ya faɗo tanjam, sai ya ji faɗi pop, ya ce ya gaishe shi ya samu Allah. Aka ce me ya ce? Raƙumin ruwa. Subhanallahi, Allah ya tsare mu daga shirka. To doyan nan ko ma me za ka kawo ka faɗa dai, in ka ce ga abu kaza nan, to yana da wanda ya halitta shi. Wanda ya halittan kuma Allah ne, kuma ya fito ya gaya wa talikai duka: Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Wanda yake so ya ce to shi daga ina yake, waye yi shi ne? Ya ce Allahu khaliqu kulli shay, Allah ne mahaliccin komai, wa huwa, alhali shi Allah madaukakin sarki, ala kulli shay'in wakil, akan komai, akan kowa Allah shine mai tsaro. Allah ne ya sa muka kwana lafiya. Allah ne ya sa ƙasar mu ta kwana lafiya. Allah ne ya ɗigirar da mu ya sa muka girma. Allah ne ya ba mu uwanmu. Allah ne ya ba mu babanmu. Da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, billahi la ilaha illa huwa, bayan da za mu samu ba Allah ne ba mu. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shine mahaliccin komai, mahaliccin kowa, da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wallahi tallahi Allah ne ba. Kuma Allah ke tsarewa, wani ba kai ba. Ba dan tsaro na Allah ba, wallahi da zaka shaƙi wani abin a nan zaki waɗi, wallahi sai dai wata baki ba. To wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah kan kowane abu shine mai tsaro. Dan mutane suke rashin hankali ne. To tunda mun san Allah ne mahalicci, kai mushriki, ke mushrika, mushriki kaman wa? Kaman kafirai yan communist masu ce tunaninsu ne ubangijinsu. Sai ka ji an zo an roɗi mutum, kuma duk aikin ɓatan kai da ɓarna ba zai shiga ƙwaƙwalwa ya zauna lafiya ba. Sai wani kafiri ya je ya ba mutum kuɗi ya ce, ka ce tunaninka ne ubangijinka, ka ce abin da ka saƙa a ranka ka ga dama shi za ka bi. A'a, to ina ka samo tunanin? Ya ce daga zuciyarsa ƙwaƙwalwa. To waye maka zuciyar, waye maka ƙwaƙwalwa? Wallahi ba dama ce babansa ne, ba dama ce university ƙasarsu ne. To jama'a, Allah ya ajiye tambaya bayan ya gaya mana Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil, sai ya sa tambaya duk duniya, kowa ya san amsar ta. Afa man yakhluqu kamar la yakhluq? Shin wanda shi yake halitta za a iya auna shi kamar wanda shi baya halitta? A gaba ya ce me? To duba wannan abubuwan da aka faɗa, kai da kanka gashi ka ba da amsa, ka ce da wanda ya halitta da wanda aka halitta, gidigar kowa ya san amsa shi ne ba daidai suke ba. To ana ta wa'azi tauhidi, a musan Allah, mu kaɗaita shi da ibada, da abin da muka samu mai yawa da kaɗan shi ya ba mu. Wanda sai ya ce, a har mulki? Eh, shi ya baka kai masu mulki. Wani ya ce har dabara? Eh, kai mai wayo, Allah ne ya baka wayan. Har ilimi? Eh, ma kowa gwargwadon nasa. Wallahi tallahi Allah ne ya ba mu. Duk abin da muka gani, waye kuɗi, waye kaza kaza, ba wanda ya ba mutum sai Allah. Ko kafirai sun yarda, ko wanda suka fi kafiran barna, munafukai, ko sun yarda ko ba su yarda ba, wallahi Allah ne yake ba taliki kowa, kuma da taliki da wanda ya halitta Allah ba daidai suke ba, ko ma ya sani. To ga wa'azi ko ta ina, amma duk da haka ga Allah ya ba mu ji, ga Allah ya ba mu gani, ga Allah ya ba mu tunani, ga Allah ya ba mu abin da muke buƙata na abinci, na abin sha, na gurin zama, na mutunci, na hankali, na komai. Har yanzu duk wa'azin nan, afala tadhakkaru? Masu ja da Ubangiji, har yanzu ba za ku wa'aztu ba? Har yanzu kana ce kuɗinka shine ubangijinka?
Har yanzu kana ce ilimin ka kai shine wayanka, shine zaman ka lafiya. An ce me kace? Ka tambaya ka ji shekarar ka kaza ba na da zama prof. To me yasa kace shekarar ka kaza? Ashe da ba prof din ba ne kenan. In ka prof ɗinka da babu, to Allah daban, makamin ilimin ka daban. Dan shi Allah ba a taɓa lokacin da baya nan ba, dama yana nan. Allah ba a taɓa lokacin da bai da ilimi ba, dama da iliminsa. Allah ba a taɓa lokacin da baya da iko ba, dama da ikonsa. Duk abin da yake sifar Ubangiji, dama yana nan, dama yana da wannan sifar. Ba wai yana nan daga baya ya samu ilimi ba, ba wai yana nan daga baya ya samu ƙarfi ba, ba wai yana nan daga baya ya samu kaza ba. Duk siffarsa dama yana da ita cikakkiya. To, da wanda ya halitta da wanda aka halitta daban-daban. Mai halitta shine abin bautawa da gaskiya. Mu da Allah ya halicce mu, to wanda ya halicce mu za mu bautawa. To ina wani shehu mahalicci? Babu. Ina kuɗi mahalicci? Babu. Ina mata masu halitta? Babu. A'a. To ka bar mai halitta ka je ka kama wanda bai halice ka ba, kai ya shi, shi ya kai, wani ma kafi shi. Mushrikan jahilai na daji su shiga kurmi a musu duka, ce jiya dodo ya yi gurnani ya ce za a yi ruwa. Da tsohuwar akuya yunwa ta riga ta kashe da dan shi ma mai akwai bai da kuɗi. Wai amma wai dodo ya ce masa wai za a yi ruwa. To da kai da dodon waye yi ku? Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah ne mahalicin kowane abu. Dan Allah, jin da Allah ya bamu ya mu talikai, da ganin da Allah ya bamu ya mu talikai, da tunanin da Allah ya bamu ya mu talikai, musamman mutane da aljanu. Ku duba duniyar dabbobi, idan ana taɗin dabbobi ko za a yi rubutu a kansu, ba dama a gama wallafar littattafai sai an kira sunan zaki, sai an kira sunan kura, sai an kira sunan ɓauna, sai an kira sunan dorina, saboda garba-garba ne. Amma a cikin shekara tiriliyan, idan tiriliyan kaza aka yi halitta ɓauna da zaki da dorina da kaza, daɗewar tasu ta sa sun yi ilimi, tunda Allah bai ɗauki ilimi ya ba su ba. Ɓaunar shekara 2000, irin basirarta da wayanta irin ta bana. Ba su da makarantar rainon yara, ba su da makarantar wato ibtida'iya, sanawiya, firamare, sakandare, jami'a, ba su da ita. Amma ga ƙarfi. Ya ce zaki mai wawan ƙarfi, ma zaki mai bankewa, zama ya iya karanta wasiƙa, ya san alifin ba ta sa, bai sani ba. To yaushe za ka haɗa shi da wanda Allah ya wa kyautar ilimi, ɗan adam? Duk aljanu gaba ɗayansu, da musulmin da arnan cikin aljanu, a cikinsu Allah bai yi wa wani baiwa ya mai da shi annabi ba. Babu annabi manzo a aljani, babu. Saboda haka Allah ya ce wa laqad karramna bani adama.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah ya ce wa laqad, wallahi Tallahi tabbas. Karramna bani Adama. Yace mun baiwa ɗan Adamu karama, mun ɗaga darajar ɗan Adam, mun girmama ɗan Adam, ji Allah. To ko karatun kurma kake so a maka, ya ce wa hamalnahum fil barri wal bahr. Ga wani abu ko ba a yi magana ba ka san daraja ce. Muka ɗora ɗan Adam akan abun hawa fil barri, a faifayen doron ƙasa, sai ya hau jaki. Alhali ba zai iya shiga takarar nauyi da jaki ba. Jaki ya fi shi nauyi. Ƙafar jaki ta fi ta ɗan Adam tsaurin kofato. Shi ɗan Adam bai da kofato, amma an tashi hawa to ɗan Adam ne a sama. Duk da nauyin jaki, in ka samu mara tausayi ta tsala ma bulala, yana marƙaimi, dinga gudu da shi, yana zaune abinsa. Don me? Allah ya karrama shi. To tun da muka ɗauko daga jaki, ɗauko alfadari. Da alfadari da mutum, wa yake hawa wani ai tafiya? Mutum ne yake hawa. Don me? Don Allah ya karrama mutum. Doki fa mutum ne yake hawa. Don me? Don Allah ya daraja mutum. Kai har giwa, sai da ya yi mara wani ɗan tsari ƙyat ƙyat ƙyat, dan ba zai iya raba ƙafarsa ya hau ba, ya yi tsararo. Ya ce to tun da Allah ya ba shi ilimi, bari ya yi tsani. Tarab tarab, tana tsaye, tana ji, tana gani, ya hau. Da zabure ta ta tafiya da manya. Wala kada karramna bani Adama, wallahi tabbar mun karrama ɗan Adam, ji Allah. To wannan karatun ma kurmayen baka gani ba? Kai ka isa ka ja giwa in ba da Allah ya karrama ka ba? Ka isa ka hau doki in ba da Allah ya karrama ka? Ka isa saniya da ƙahonta kusumbodi ka tara dubu, ka riƙe sanda ka juya su inda ka ga dama? Karramawa ce daga Allah. To me yasa ka zama kafiri? Ko me yasa wannan ɗin ma baka iya gani? Wa hamalnahum fil barri wal bahr. Dan Adam, dan Allah ya nuna wa duniya ya karrama dan Adam. Idan yayi karatu, Allah ya hore masa teku. Idan yayi nutso, sai ce ko su kurmani ku shiga ruwa, kuma na bincike su su tafi. Gashi ba dama ka zauna baka numfashi, amma da yake da Allah ya karrama shi, sai a tsara yadda za a yi guzurin iska shiga ruwa. Ya kaga bul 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 tana fita, shi yana can da wani takalmi mai faɗi haka da fitilarsa a goshi, har ƙarƙashin duwatsun ruwa sai ya je ya gani, ya dawo gida ya kwana. Kai ɗan Adam, a jefa kwabo ya nutse, ya tafi kenan, sai ran da Allah ya haɗa ka da shi. Amma kai ka shiga, ka je ƙasa, ka je ƙasa, ka yi jirgin ruwa ya ɗauke ka da kayayyaki, ku nutsa da ku da jirgin ku tafi inda kuke so. Amma duk da haka kana nan kana kafirci, wai kai ne arne. Har yanzu kana ja da Ubangijinka, baka gane wannan karatun ma ba, ko ba maka ƙarin bayani ba, kaga ka shiga ruwa ka dawo gida, kai fuffuka ka hau sararin sama. Kurmani mai tuka jirgin sama ya ce da kai, rabanmu da dandanin ƙasar da muka taso, mun samu ƙafa 36,000. In na zo wannan guri sai tuna waƙar Ɗan Anace, ya ce gane ina ganin garinmu a zuci, ban san ran da za ni komawa. To kai in ba Allah ba, kawo ƙafa 36,000 kana sama, yaya za ka yi ka dawo gida? Wannan tuƙi na hatsari, direbobin jirgin sama ba, wani na can, wani na tashar jirgin sama, ita can haka, ita can haka, ita can haka, ita can haka. Kuma Allah ya bar faɗin duniyar, ya ce duk binciken ku ga guri can na zana nan da nan da nan, kar ku je ta, in kuka tau ba za ku dawo gida ba. A tambaye masu geography da sauran masu tashi sama, akwai inda ba dama ka wuce, in ka wuce ka tafi kenan. A sama din haka kuma a ruwa.
Amma wai duk da haka wai ɗan adam ma yana nan yana ja da ubangijinsa. Kai, wato al-insan akthara kulli shay'in jadala. Allah rama.
وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Allah da ya san halin mutum ya ce wa kana al-insan, lalle ɗan adam ya kasance akthara shay'in jadala, jayayya. Duk wani mai musu da ja ba kai ɗan adam ba, tunda yake ja da Allah. Allah ka kare mu daga ɓatan kai. To, wa'azin Juma'a ne, ba a daɗewa sosai, amma dai abin da nake son gaya mana, Allah mu taka sannu sannu, mu je mu yi karatun Alƙur'ani mai girma da mu kanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Wayansu sarakunan Ingila, ciki har da na kwana-kwanan nan ma, suka ce gaskiya suna ba mutanen Burtaniya shawara fa a duba fa Alƙur'ani, a duba hadisa na sallallahu alaihi wasallam, in dai lafiya ake so a duniya, in dai zaman lafiya ake so a duniya, ga ce ga wallahi tallahi tana na cikin musulunci. Kuma batan kai ce, to kenan, ga fili ga mai doki. To ba fa sallar suke ba sai wana da wana a cikin su, amma dole sai da suka faɗa. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganar ya santa, wanda bai sani ba to shiga makaranta, an kaje zaka ga gun. To ina yi wa kaina wa'azi, ina muku kusa da nesa, dan Allah mu ji a ranmu, mu faɗa da bakinmu, mu aikata da gabanmu, muna masu shaidawa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Mu yadda da kalmar shahada a zuci da baki da aiki, billahi allazi la ilaha illa huwa. Hanyar kenan ita ɗaya ta samun aminci da lafiya a duniya da lahira. In ka ce kuma musu za ka yi da dama, Allah ya ce wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Wannan kuma ruwanka, kai ka karkanka da kanka, ba dama ka ce ba a gaya maka ba. Yanzu in zo Najeriya kan yi wa'azin gama, ban dawo na faɗa wa mutan gida ba. Yawa, Allah ka kare mu, kada mu zamanto inuwar giginya na nesa na nesa ka sha sanyinki. Nabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce da shi wa anzir ashiratakal aqrabin.
وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
Allah ya ce da shugaban halitta Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa anzir, kuma ka gargaɗi, ashiratakal aqrabin, danginka na kusa, ka musu gargaɗi ka su kafirci. Ka gargaɗi danginka na kusa ka su zauna da jahilci, kar su kama al'adu, kar su yi hassada, kar su yi ƙyashi, kar su yi ƙeta. Ka ce wanda ya taurin kunne ya yi, ya halaka kansa da kansa. Fara daga gida, fara daga na kusa. To duk wani malami, duk wani musulmin kirki mai gida, yaya ‘ya'yanka da matanka, ka sa su a makaranta? Kai ɗin kana yin karatun? Ka yarda da karatun? Kana sawa a aiki? Kana da mata? In kana da mata, da mace da namiji waye babba a Islam? Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Ar-rijal, mazaje, ji Allah da ya maza ya mata ya kowa ya komai, da ce qawwamuna su ne masu tsayuwa Da jagoranci alan nisa'i akan mata. Namiji kai Allah ya ba ƙarfi, ya baka faffaɗan tunani, ya baka hangen nesa, ya baka abubuwan da yake naka yana gaba da na mace. Allah ji kan a Sheikh Sa'id Hassan Jingir ya ce ku duba mana, in an zo ɗaura aure, namiji ake sunkuta a cewa mace mun baki? A mace ce ake ce an baka aure. Ya ce wallahi sai aka ba namiji igiya biyu, igiya uku, ka ce gashi nan ka zauna, kar ka sake ko ɗaya. In ka sake ɗaya, saura biyu. In ka sake biyu, saura ɗaya. In ka sake sake ta uku, shikenan. Abin nan da namiji baya so, wallahi dai in ta ɗauro ta je ta auri wani, ya take ta, ya santa ya mace, ya ɗanɗani zumarta, ta ɗanɗani zumarsa. Ka san ku in dai namiji na nan a cikin hankalinsa, ba abin da ya tsarga a duniya dan a ce wani namijin ya taki matarsa. To namiji baya san wannan. Don ka sake matanka sau uku, ba dama a dawo aure, sai ta je ta yi wani sabon auren. Ko ba dama ka haɗa baki ka ce to kai yaron gidansa ka je a ɗaura muku aure, in ka kwana da ita sau ɗaya ka sako mar ita. Ba haɗin baki. In ka je ka haɗa baki da wani ko ya yi, tana nan ba taka ba ce, ba dama ka shiga zawara, ba za ta dawo ba. Yawwa, to kun gani jama'a, aure akwai haƙoƙi na maza akan mata, akwai haƙoƙin mata akan maza. Daga ciki akwai abincin safe, abincin rana, abincin dare, akwai abin wato sha, akwai gurin zama, akwai daraja ta, akwai daraja waliyanka da suka baka ita, akwai ɗaukanta a matsayin mutum mai daraja. To sai ka zo ka auri mata, sai ka mayar da ita kamar buhun shinkafa ko dawa, ya ka jingine ta a gida, ka ce to za ka tafi, za ka yi wata 6, ga hatsi nan, ga madara nan, ga kuɗin kashewa nan, ga kaza nan, ga kaza nan, ga kaza nan. To mun ji jama'a, idan ya bata duk abinci, abin sha, abin zama, ɗaki ƙaton gida, yana bata ma tsoro. Ya zo ya ce duk abin da za ki so a ce ai miki wanki, ai miki kaza, an gama ko da sauran haƙƙi? Yawa, shi da za a jibge shi to a bashi wannan abincin, yana da buƙatar aure ko babu? To ita fa an zo ɗaurin aure, ta ce ni wannan nake so. Uban ya ce na yarda, ina son ka, halinka mai kyau ne. Sai aka ɗauka aka baka, ya ka zo kai ƙaton gida, ka ce ga AC, ga abin ɗumamawa, ga ya zaman ki a nan, kayan ka saba ka sai an ganka. To ina buƙatar ta ta kai sunna da ita? Ka taka, ka taka, eh. To me za ka mayar mata da shi a zuciyarta ya zama madadin wannan soyayya? Sannan kai ma da ka saba ka tafin, kana da zuciya irin zuciyarta. Anya da ka tafin nan, kai ma kana nan ka tsare addini, ka tsare mutuncinka, in ce ko baka bin karuwai, ko ita ka jirge ta, kai ka sake kanka ba gata. Allah ji kan wani mutum shugaban, mun je wa'azi a Bakaleke. Ashe wai karuwan wajejen, in ka fito ɗaki ka sai ka kulle, in ka shiga ka kulle, in ka bar ƙofa abu ya sai karuwa kawai sai ta ambaliya ta waɗo. Alhaji wane kawai mun je wa'azi, ya zo sai ga wata rikakkiyar karuwa irin wannan mutanen masu karyayyen turancin nan. Ya zo ya ce yaya? Ta ce wata zo ta san ya sa hannu a kai ya kururuwa. Aka taho gaba ɗaya, aka zo ya ne Allah ce wace wata mata ce ta zo ta ai wai talla take yi, yana santa su kwana.
Mutum ya zama haka, ina amfaninsa? Don Allah jama'a, na haɗa ku da Allah, attajirai da manyan masu makaman hukuma da manyan masu ilimi, in ka yi aure, matarka na son ka, kai ma kana son ta, kana da buƙatar ta, tana da buƙatar ka. Ku riƙa tunani, ku riƙa tunani. Kar ka ce na bar abinci, na bar koko, na bar wane ne. To kai kanka fa, ko ran da za a ɗaura aure ta ce ina son koko, a kai ta ce tana so. Saboda haka ya jama'a, idan ba a gyara wannan gurin ba, wallahi za a ga abin da ba shi kenan ba, sai dai wata kariya Allah. Don wata idan ba karatu an batta, kai ka batta jahila, ka batta haka kawai. Ko kuma ka ɗauko mara imani ya ajiye maka gemu, ka ce shi ne zai ringa koyar da ga ta nan, malam a koya musu, a koya musu. A shaidan sai ya ce bari, ba dai kai ne wawa ba, zai je ya zuga su, ya ce kaga malami min ulama isu'i, eh, ga matan nan an bar maka a banza, in ka biya mata karatu, ta ce malam tana da maruru, a za a matse mata. To kaga kan a gama matsa maruru a tashi lafiya, ka rushe matar, ka rusa gidanka, ka rushe mutuncinka, ka ci amanar surukanka. Wai kai aikinka ya fi ƙarfin ka bar wa iyalanka nasu lokacin. Ko kuma zuwa kawo mata, shi mijin naki yana da hali, baya barin ki a daɗe, amma wai ke kin yi kuɗi, tunda kin yi kuɗi kin mulmule, to mijinki banza. Za ki je cocktail party, event, waye waye, bai isa ya hana ki ba. Ya ce kin make, ke ma digirin ki uku, ke ma professor ce, ya za ki zo ki zama kamar jahila? Ai kin fi kowa jahilci. In dai za ki je ki bi wani ya yi zina da ke, jahilar jahilai ce ke. In kuma kina musu, to ba na so ki bi halinki, amma ki dawo ki yarda da addini. Mijinki jagoranki ne, ki da'a. Bayan kin wa Allah da manzon Allah da'a, ka'idar zaman aure na nan a Islam. Kai kuma ka kai ta makaranta, kar ka kai wa 'yan tsalle-tsalle, ba su da addini. Kar ka kai wa 'yan ɗariƙu, ba su da addini, suna kiran shehunansu Allah. Wanda ya nuna wani ya ce maka ga Allah na biyu, shi ne zai karantar da kai ko ya karantar da matarka, ba ka haukace ba? So da haka jama'a, na san wataƙila na cinye lokacin ko ya cika ko. To wa'azin Abuja ba irin na garinmu. Garin kuwa inda nake hutawa, garin su Didi yanzu, ni ina da namu garin. Saboda haka ya jama'a, dan Allah, duk da saurin da kuke yi da cewa a Abuja nake, kuna ganin ya dace in gama wa'azin nan ban taɓo harkar siyasar Najeriya ba. To za a iya ban minti 2 ko 3? To da Allah, 'yan siyasa, shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da ƙaninka Kashim Shettima, ga na Abuja, zan roƙa muku Allah ya taimake ku, Allah ya sa wannan Muslim Muslim ya sake ci. Allah ya hore muku yadda za ku riƙe mu da amana. Allah ya haɗa kanku, kar ku ci amanar juna. Allah ya taimaki mataimakin shugaban ƙasa, ya zamanto duk abin da zai ƙarfafi shugaban ƙasa da hannunsa a ciki. Shi kuma shugaban ƙasa, Allah ya sa ka riƙe ƙaninka da amana. Duk munafukan gefe da gefe, dan Allah shugaban ƙasa, kar ka yarda da su. Akwai abin da 'yan siyasa suke cewa 'yan antifati. To Allah ya kare Tinubu kada 'yan antifati su mana ɓarna. Muslim Muslim.
Jama'a, wannan maganar da nake faɗa ba magana ce ta baki ba. Musuluncin nan shine addinin Allah. Wanda ya je lahira ba musulunci ɗan wuta ne, wallahi tallahi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Komai turancinsa, komai hausarsa, komai fulatancinsa. Ku riƙe amanar junanku. Ku gwamnoni, ku riƙe amanar shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da duk wanda zai zama shugaban ka nan har duniya ta tashi. Musulmi kar ya ci amanar shugabansa, shugaban kar ya ci amanar talakansa. Amma wannan ba ra'ayin kaina ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a hadisul qudusi: "Ya ibadi, inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu." Yace, ya bayina duk gaba ɗayan ku, ni Allah ba na zalunci, na hana ku yin zaluncin junanku. In mutum ya ci zaɓe, kar ku ɓace, zalunci ne. Damuna ta yi, mu talakawa ba ruwanmu da yunƙurin sa hannu a gunda gwamna zai sa, ba mu isa ba. Amma muna noma, ku ba mu taki, ku mana arha a taki, kuma ku ci daɗi lafiya. Kar ku hana talakawa taki, lokaci yayi. Amma ku ba mu dan Allah, mu kuma mu karɓa dan Allah. Ya mu talakawa, kar mu zagi shugaban ƙasa, kar mu zagi gwamnoni, kar mu zagi ministoci, mu musu addu'a alheri. Allah ka taimaki shugabanninmu, ka ɗora su akan daidai. Allah, ga zaɓe na zuwa, ina kiran mu da ni kaina da matana da 'ya'yana da ku, dan Allah mu je mu yi ƙuri'a, mu yi dandazo mu yi ƙuri'a. Kowace za mu karɓa mu yi bismillah, bismillah rahmanir rahim. Allah ka sa ranar zaɓe in samu in zaɓi musulmin Allah da annabi, mai amana, mai kunya, mai cika alkawari, mai mutunci. Ni in karɓa, ku ku karɓa. Allah baya barin nasa. Insha Allahu sai mun ci zaɓen da ƙuri'a ta ban mamaki. Kai mai murɗa zaɓe, Allah ya rushe ka. Ko masu murɗiya, Allah ya rushe ku. Abin da kuke yi Allah ya hana, ya ce: "Ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu." Ya samari, ya ƴan mata, ya iyaye maza, ya iya, ya kuka bar ƴaƴanku suna kalle-kallen mugun aiki a waya, a talabijin? Tarbiyyar gida ta ɓaci, uwa na nan, uba na nan. Ranar hawa siraɗi za ka san kayi kuskure. Wallahi mu lura da wayar 'ya'yanmu, mu lura da wayar matanmu, mu kanmu mu lura da waya. Ta hana wa'yansu haddace Fatiha, sun raba dare gaba ɗaya suna kalle-kallen banza. Ina 'yan social media masu zagin kowa da kowa? Kun halaka. Allah ya hana mutum ya faɗi abin da bai sani ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun.
ولا تقف ما ليس لك به علم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah ya hana dukkan musulmi, duk mai son shiga aljanna, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kar ka ba abin da baka da ilimi. Halin yan social media wa'yansu, mutum ya zauna ya ƙarya bai sani ba, ba yi da ilimi akan abu, ya ce an yi kaza ko ba yi kaza ba, ko an yi kaza ko ba yi kaza. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka ji da wai. Inna sama, lallai ji, wal basara, da gani, wal fu'ada, da tunanin zuciya, kullu ula'ika, duk wa'annan da Allah ya ambata, dan adam ranar tashi alkiyama kana anhu mas'ula, ya kasance a kansa za a tambaye shi. Sai ka zo kana yaɗa wa duniya magana ƙarya, ko ka ce wa mutane kan su yi addu'a, wai kai ɗan tatsi ne ko ɗan kirislam. Musulmi ya lalace, wai ana kiransa ɗan kirislam. Kirislam, sai ka je ka kawo littafin ga ina yake. Kun lalace ganin neman kuɗi. Ko kuma mutum ya ce ai tunda yana da kuɗi sai ya ci zaɓe dole. Ƙarya kake yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ya ce a gaya wa duniya: Qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Jama'a, akwai mai hannu a bada mulki? Ai sai Allah. Dukiya fa sai Allah. Daraja a jama'a fa sai Allah. Farin jini fa sai Allah. To kuma hukatan yan siyasa masu cewa 2020 kaza wani, 2020 kaza wani, wa ya gaya maka zaka kai gobe? Waye san numfashinsa ya fita ya dawo da shi? Wallahi Allah ne mai bamu, ya hana mu ganganci. Ku rike mu da amana dan Allah. Talakawa, mu daina zagin shugabanninmu, mu musu addu'o'in alheri, mu yi wa Najeriya kyakkyawa addu'a. Ku Kiristoci, ku rabu da Kiristocin banza masu ce a yi yaƙi tsakanin Kirista da Musulmi. Magana su ba ta da kyau. Su da kansu sun ce a Taura ko Injila, Annabi Isa ya ce ko ta ɗauro an mari mutum ta kuncin sanar hagu, ya miƙa na dama a ƙara ya yafe, wai ji Annabi Isa. Mukan a Musulunci an hana mu tsokana, an hana mu zaluntar Musulmi. Allah ya hana mu zaluntar wanda ba Musulmi ba. Allah ya hana mu kwanta a yanka mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ku ci gaba da kallon tashar Al-Irshad don kwankwaɗon madarar sunna babu gaurayi.